Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwana 60, kashi na 3. Ya ci gaba da cewa wani irin so ne Daddy yake yi wa Safina sanda ban san irinsa ba, da ya rufe masa ido ya hana shi karɓar ƙaddarar da ta same ta. Cewa yake yi a ƙyale masa ita tunda malamai da likitoci sun saka sun kasa. Kaga da a ce a asibiti take, su sun san yadda za su takura mata ta sha magani, su yi mata duk abin da ya dace. Amma mu kallon mu take yi, mu ne a taɓaɓɓu, ba mu san ma me ake yi ba. Ba mu isa mu sa ta abu ta yi shi cikin daɗin rai ba, ga shegen ƙarfi ko ƙatti biyar za ta iya watsar da su. Sai mun sa mata sarƙa a ƙafa muke samun sauƙin ta, ko mu kulle ta a ɗaki. Na rasa yadda zan yi da tsohon mu likita ya yarda Safina ba ta da lafiyar ƙwaƙwalwa. Gashi dai yayi karatun boko amma bai yarda ba duk abin da likitoci suka faɗa akan Safina wai jifa ne da turan aljanu aka yi mata. Kaga mu ne har Maraɗi da Nijar neman magani, amma babu malamin da ya ce akwai aljani a jikin Safina. Ni na yarda da likitoci, tana da wata cutar ƙwaƙwalwa ta daban da Allah ya halicce ta da shi. Kashi-kashi iri daban-daban kamar yadda likitocinmu na gida suka ce. Ko zuwan mu ƙasar nan Daddy bai san asibiti muka kawo Safina ba, da ba zai bari ba, cewa zai yi a ƙyale masa yar shi, shi zai iya zama da ita a haka, akan ko idan kowannen mu ba zai iya ba. Da gaske ba za mu iya zama da ita a haka ba. Ba dare ba rana muna kanta. Kullum kullum abin da za ta yi daban yake da na gobe. Yanzu ma cewa na yi da shi za mu zo mu hutu ne wurin Uncle Hassan, ya nuna mutumin da suke tare, da ba zai bari ba. Ni kan ba don komai ba na tsaya tsayin daka wajen nema wa Safina lafiya ba, wallahi sai dai kwanciyar hankalin Daddy. Na gudura aniyar neman mata lafiya ko da abin da muka mallaka zai kare ba tare da sanin Daddyn ba. Don haka ka taimaka mana duk da ƙwarewar da Allah ya baku. Kada ka damu da kuɗi, daga miliyan 1 har 10 zan biya, in dai zan ga gaba ɗaya yanayin Safina ya sauya, ta kuma manta da Kabir Ɗanbatta. Ka taimake mu likita, Safina ita ce Daddy, Daddy shine ita. Idan ta kashe kanta ta kashe mana Daddy, wanda ke daidai da yi wa al'ummar da ba za ta ƙidayu ba asara. Kuma kaga saboda ita kaɗai ranta ne. Mutuwar Daddy a daidai wannan lokacin daidai take da fitar suturar alkhairi daga gidanmu ta koma hannun maƙiyanmu, domin daga ni sai Safina ne Allah ya baiwa Daddy. Duk da na kasance namiji kuma babba, ba zan iya sarauta ba likita. Ni mutum ne mai son rayuwa mai simple. Ina da sha'awa akan aiki na matuƙa. Ni masanin ilimin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ne. Ina aiki ne a wani kamfani a can gida Najeriya. Ba zan iya hatsaniyar sarauta ba, amma ina matuƙar santa ga tsohonmu wanda shi ya gaje ta ne daga iyaye da kakanni gaba da baya. Kuma shi kaɗai ne yake mulkar alƙaryar da gaskiya. Talakawansa na matuƙar ƙaunarsa, amma yana zagaye da adawar maƙiya. Likita, ina son sanin menene matsalar Safina a rayuwa, domin mu dai in banda ɗan iskan yaron nan ba mu san menene matsalar ta ba. Kuma ya barta tun lokacin da lalurar nan ta fara samun ta. Tun lokacin da ta soma bayyana a tare da ita, wannan ya ƙara tuburar da Safina. Kowa yayi amanna da cewa Safina ta samu matsalar ƙwaƙwalwa ne a dalilin sa. Domin kafin ya shigo cikin rayuwarta ba haka take rayuwarta ba. Safina rayuwa take yi mai ban sha'awa ga kowa, yarinya ce da Allah ya yi mata baiwar fikira da hazaƙa tun tana ƙanƙanuwa. Daga primary har secondary Safina bata taɓa ɗaukar na biyu ba sai dai na ɗaya. Haka abin yake har a kawo jami'a. Tunda Kabir Ɗanbatta ya shigo rayuwar Safina, shikenan Safina ta koma kamar wata taɓaɓɓiya. Mai hankali mai hankali. Yau cikin nutsuwa da hankali, gobe cikin wasu irin yanayi wanda basu kamata ba. Kamar surutu da juyewar idanu, sai ta kwana tana magana bata gaji ba. Yayi shiru yana share hawaye da gefen rigarsa. Idan Dr. Dangi akan Safina, wadda har zuwa lokacin bata daina gursheƙin kuka ba da wasu maganganu cikin Turanci, wani lokacin da Hausa, wani lokacin da Fulatanci. A ciki zaka iya tsintar sunan Kabir Ɗanbatta a cikin wata iriyar kakkausan murya mai nuna tsananin fushin da take yi da shi. Dr. Abdulsamad ya ɗauke ido daga kanta ya tambayi Khalil waɗanne irin abubuwa ne Safina ke yi wanda suka tabbatar muku tana da matsalar ƙwaƙwalwa. Ya faɗa da murya mai rauni sannan da amo da sanyin amo da na zuciya baki ɗaya, wanda bai taɓa ji akan kowane patient ɗinsa ba. Zuciyarsa wani irin bugawa take yi a duk lokacin da ya ɗora idanuwa akan Safina, ji yake yi bashi da wani sauran buri yanzu a duniya kamar na samun lafiyar Safina. Wani al'amari ne mai girma yake faruwa da shi akan ta da ba zai iya cewa menene shi ba. Abdulsamad ya taɓa sanya sha'anin.
Abdulsamad da baya son ya sha'anin mata a gaban sa balle ya dame shi tun kafin ya samu Suhaila da kuma bayan da ya rasa ta, amma a yau ga Safina ta zo masa da wani al'amari mai girma da bai taba ji ba ko da akan Suhaila. Bai gama yastaƙiyasansa ba ya tsinci muryar Khalil a cikin kansa yana bashi amsa da cewa gashi nan kana gani surutai take yi da magana ita kaɗai. Ga ta nan maganganu ba kai ba gindi, wanda ya san akan me ba wanda ya san akan me take maganar. Ta kamo nan ta kamo can, babu dai kwakwarar a cikin maganganun da take yi. Sai ta kwana tana magana bata yi shiru ba, ko ta yi kuka babu gaira babu dalili, sannan bata bacci. Ko ta kama hanyar Gombe a kafa tun daga Bauchi sai an yi sa'a ake kamo ta. Duk abubuwan da take yi a da ta daina, wato karance-karance da rubuce-rubuce a jikin jaridarta wanda a da bata iya rabuwa da su. Sai kuma abu na tsakanin miji da mata, ni dai ba gida ɗaya nake da Safina ba. Banda lalurar da ta same ta sai in yi watanni 5 ban sa Safina a idanuwana ba, sai dai mu gaisa ta waya. Sai dai tun da ta fara abubuwan nake jin waiwai daga bakin ƴan uwa. Duk da ana ɓoye min babu wanda ya taɓa tarata ido da ido ya gaya min kai tsaye. Dan kowa yana shayin fushin mai martaba da ɓacin ransa. Dan Safina ƴar lelansa ce. Mata 5 ya saki akan Safina akan kuskure kalilan wanda take. Ashe wai ana ta raɗe-raɗi da ƙumbiya ƙumbiya tun shekarar da ta wuce cewa Safinan nan ta taɓu. Shi kuma mijinta Kabir ɗin a nasa ɓangaren ya ce Safina soyayya take da waninsa ta intanet, shi yasa ya sake ta. Dan abin da mutane suke ta faɗi ba kan abin da mutane suke ta faɗi ba. A takardar sakinta da ya rubuta ya ce bai saki Safina don taɓin hankali ba, sai dan bata bashi haƙƙinsa na aure, waninsa take nema. Kai maganganu dai marasa daɗi wanda mu mun yi amanna wannan ba tarbiyyar da muka yi wa Safina bace ba. Ta yi soyayya da wani alhalin da aurenta. Lamarin gaba ɗaya ya gagara a fahimta. Sannan ya ce Safina bata da sannan ya ce Sakina bata bashi haƙƙinsa na aure ne saboda shi wancan da take nema. Don haka ya kasa zama da ita domin shi ba jahili ba ne ba, amma Safina jahili take kallon sa bayan ta fi shi ilimi, bata fi shi ilimi ba. Karewa ma makarantar da ta samo ilimin shi ma a nan ya samo, balle ta ce ta fi shi. Ya ce tunda ya auri Safina tsayin shekaru 2 zai iya irga sau nawa ta bari ya kasance da ita a matsayinsa na mijinta, sai ma kuma shi ma kuma ba ta cikin daɗin rai ba. Kuma abin da zai baka mamaki, likita da mu'amalar Safina da Kabir auren soyayya suka yi, ita ta kawo mana shi dan tana son sa. Mun rasa gane dalilin da ya janyo auren ya koma haka, ya koma kiyayya mai tsanani. Domin Safina na da zurfin ciki, ita ta kawo shi ga mahaifinmu ta ce nan duniya shi take so. Dukkan mu ba ma so saboda na san dukkan mu ba ma so saboda nasaba irin ta sarauta da ta talaka. Bambancin a bayyane yake. Muna ganin Kabir bai kai matsayin da zai auri Safina ba domin iyayensa talakawa ne. Ganin ta dage kuma Tadi baya son bacin ranta, muka yarda da auren a bisa sharaɗai. Sharaɗan su ne ba yaji, babu ƙorafi, babu kawo ƙara. Ko ba komai yana da ilimin zamani, zamu iya yana da ilimin zamani, zamu iya gina shi. Tun bayan auren Safina ni ina Lagos inda nake aiki. Nakan je gida kowane ƙarshen wata, amma ba ma haɗuwar farko. Tun a haɗuwar farkon auren takan neme ni a waya mu gaisa, daga baya ta daina. Ni kuma bana kiranta zuwa saboda har zuwa lokacin ɓacin ranta na auren wannan yaron bai sake ni ba. A masarautar mu fa damuwa ce mai girma dan sarki ya auri talakansa. Ban san me suke ciki ba. Shekaru 2 bayan nan wani aboki na yi min waya, wai ga Safina ya tsinta a garin Suleja kan hanyar shiga Abuja. Yayi yayi ta yi masa magana amma ta ki. Nace dan Allah ya riƙe ta kada ya bari ta bar hannunsa, gani nan zan zo. Zan baro Lagos yanzu yanzu nan. Nace lalle lalle ya riƙe min ita, zan baro Lagos yanzu yanzu nan a jirgi mu haɗu a gidansa da ke Kaduna. Na kira mijinta a waya nace ina Safina, dan iskan yaron nan ko kunyar idanuwa na bai ji ba, sai ya ce min ya sake ta, bai san a duniyar da take ba. A take na tafi Kaduna, ni da Sa'id muka sako Safina a mota sai Bauchi. Na gaya wa mahaifinmu duk yadda aka yi, in banda takardar sakin Kabir da ke dunkule a cikin hannuwanta har zuwa a wannan lokacin babu komai a tare da ita. Ta iska ta tafi Suleja a kafa ko a mota babu wanda ya sani sai Allah. Sau uku Safina na fakar ido ta fice daga gidan mahaifinmu. Na farko an samo ta a hanyar Gombe, na biyu aka samo ta a Kano, na uku a garin Shira. Tun daga lokacin abubuwa suka ci gaba da haɓaka ga Safina. Daidai da taɓarɓarewar lafiyar mahaifinmu, magani na gargajiya ba irin wanda ba a yi ba, kullum abubuwa maimakon su ragu sai ƙaruwa suke yi. Abin da za ta yi yau daban na gobe daban, gaba ɗaya mun rasa kwanciyar hankali. Abu da mafi tsanani kwanciyar Daɗi a gadon asibiti, shi bai yarda Safina ciwon hauka take yi ba. Jifa aka yi mata, kuma ya san an yi duk wannan maganin samun duniya da ruƙiyar duniya babu aljani a jikinta. Barantana aljanin yayi magana. Na yarda da ilimin likitanci, na yarda da likitocin Aminu Kano. Kwakwalwar da na kuma tabbatar da cewa kwakwalwar Safina ta taɓu. Dr. Dangi yayi wani ɗan juyi a cikin kujerarsa ya waro idanuwa ga Safina, sannan yayi ajiyar zuciya. Zuwa wannan lokacin ta gaji da kukan, ta yi shiru, ta yi bacci mai nauyi akan teburinsa. Tana sauke numfashi a hankali. Yarinya kamar ita ta yi kanta don kyau. Haiba da kamala, ko inda yake zaune a UK inda ya haɗa al'ummatai kala-kala daga shiya daban-daban. Amma zai yi matuƙar wahala a samo kyakkyawa kamar ta. Sai dai kash ga yanayin da take ciki. Idan har ciwon da yake zato bayan wasu gwaje-gwaje da zai yi ya tabbata gaskiya akan yarinyar, za ta ƙare sauran rayuwarta ne a cikin wahala da zaryar asibiti. Dan ma Allah ya tarfawa garinta nono. Wato ta fito daga inda za a iya ɗaukar nauyin lalurar tata, ba don haka ba dole abin da mahaifinta ke guje mata ya faru da ita. Zama a asibiti ko a keɓance ta daga cikin al'umma don samun lafiyar tata. Ya dubi mutumin da yayanta ya kira Uncle Hassan ya soma magana cikin Turanci. Za mu kwantar da Safina tare da mu tsawon kwana 60, wato watanni 2. Ba za mu ce ga haƙiƙanin ciwon Safina ba tsakanin cututtukan ƙwaƙwalwa guda uku har sai ta yi wannan wa'adin tare da mu. Mun ga abubuwan da take yi da idonmu. Idan kuna da halin hakan, insha Allahu Safina za ta samu lafiya ta koma rayuwarta tamkar kowa. Amma ina mai baku haƙuri da cewar abin da baban Safina baya so cikin ukun nan dole Safina tana fama da ɗaya. Amma dai da yardar Allah za mu shawo kan ciwon nata kafin cikar wannan wa'adin da na faɗa ta hanyoyi guda uku. Karantar matsalolinta, sauraron damuwarta, abin da kowane bin kowane motsinta, magance mata damuwarta da sanya ta akan hanya, shan magungunanta da bata ƙwarin gwiwa a rayuwarta. Ban ce muku Safina za ta warware har abada ba, domin har yanzu ilimin science bai kawo maganin waɗannan cututtukan ƙwaƙwalwar ba, amma za ta da sauƙi in har ta zauna akan magungunan da dabarun da za mu bata da ƙarfin abubuwan da za mu ɗora ta akai. Idan ba ku bar Safina ta tafiyar da rayuwarta yadda take so ba, to akwai matsala. Akwai yiwuwar ta tabbata a haka. Akwai kuma yiwuwar ta kashe kan nata kamar yadda take ikirari. Muhimmancin kwanciyar Safina a asibiti tsayin kwana 60 shine za mu duba matsalolin rayuwarta ne filla-filla, a yi mata maganin kowanne ɗaya bayan ɗaya. Na biyu, sai ta zauna da mu ne za mu san wane irin abubuwa ne take yi da suka bambanta da na sauran mutane. Za mu karanci Safina da halayenta, matsalolinta da kawo hanyar magance su. Sannan za mu koya mata shan magani. Shan magani ya zama dole a gare ta, ko tana so ko ba ta so. Yanayin da za mu tabbatar da ita kaɗai ba zai wadatar ba, dole sai an haɗa da shan magani. Kai daga nan har shekaru 20 a gaba Safina ba za ta zauna lafiya ba tare da shan magani ba. Babban abin da ke jawo matsalolin ƙwaƙwalwa ya haɗa da ɓacin rai da damuwa, haɗawa ƙwaƙwalwa abubuwan da suka fi ƙarfinta a lokaci ɗaya. Sanya ƙarfi wajen ganin cewa sai an sauya wa mutum ɗabi'unsa daga wanda ya taso a ciki, wato takurawa. Rashin faɗar damuwa ko matsaloli ga wani wanda zai kwantar maka da hankali. Sanya ƙarfi wajen sauya wa mutum ra'ayi da ƙa'ida ba ta hanyar dabara da daɗin rai ba ko ta hanyar nuna soyayya. Mutum mai gudun ɓacin ran mutane akan halayyarsa zai iya samun wannan yanayin da take ciki. Haɗiye baƙin ciki ba tare da an amayar da shi ba, matsalolin rayuwa tilastawa ƙwaƙwalwa ta karɓi canji wanda ba za ta iya karɓa ba, duk suna haddasar da wannan yanayin. Shi yasa Bahaushe ma ba ma Bature ba ya ce in ka san halin mutum to sai ka ci maganin zama da shi. Ya kuma sake cewa hali zanen dutse ne, wato baya kankarwa. Kowane ɗan adam yana da hali, wato ɗabi'a ta halitta da Allah yake halittarsa da shi. Kuma a duniya ba kowa zai iya jure halinsa dan halin ɗan uwansa ba. In ka ɗauki iyaye, iyaye ne kaɗai za su iya jure halin ƴaƴayensu.
Sannan kuma ba kowane miji ne zai iya jure halin matarsa ba, sannan kuma ba kowace mace ce za ta iya jure halin mijinta ba. Shi yasa ake son fahimtar halin juna kafin yiwuwar auren, da sanin hali da ɗabi'un juna. Ba wai kawai soyayya ta haɗa a yi aure ba, a shiga rayuwar aure ba. Shi aure ibada ne da ake dasa sa akan cewa har abadan abaduna. Cikin kowace ibada kuwa sai an yi juriya da haƙuri da yafiya. Duk auren da babu wannan a ciki, duk ƙauna da soyayyar da ke a cikin sa, sunansa rusasshe. Ɗan abin da na fahimta kenan daga labarin 'yar uwarka da ka bani. Sauran bincike kan al'amuran ta wannan aikin mu ne. Babu buƙatar mai jinya a wannan asibitin namu, muna da ma'aikatan jinyar mu da za su yi wa mara lafiya komai kamar yana gaban iyayensa. Ku aikin ku shine biyan bil, za kuma ku iya zuwa sau ɗaya a kowane sati in kuna so ku ganta, amma ba yanzu za ku fara zuwan ba sai ta samu aƙalla sati 2 da fara samun natsuwar zuciyarta. Masu saurare, a nan za mu dakata.